Thank you very much, Mr. Right Speaker, sir. My distinguished colleague, Elax and his team, press, people of the gallery, Assalamu alaikum. I here to second the motion moved by Honorable Aminu A. Garba, member representing Danmusa constituency. Reminder for the continuation of the semi-urban water supply project in Yantumaki and Danmusa town in Danmusa local government area. I so
Ƙudiri da na kawo yau yana da matuƙar muhimmanci bisa la'akari da wannan yanayi da muke ciki na rashin tsaro. Garin Ɗan Musa ya samu ƙarin jama'a wanda suka baro ƙauyukansu suka dawo Ɗan Musa. Haka ita ma garin 'Yan Tumaki ya samu ƙarin al'umma wanda suka dawo, suka baro garuruwan suka dawo. To, ƙarancin ruwa yana fuskantar cin garin Ɗan Musa da cin garin 'Yan Tumaki. So wannan project an fara shi, ba a samu ikon ida shi ba. So muna kira ga gwamnati da a taimaka a zuwa ida mana wannan aiki saboda a samu sauƙin samun ruwan sha, musamman irin wannan lokacin da muke ciki. Na gode.
Mr. Speaker, ina ba da goyon baya 100% akan wannan ƙuduri nashi domin miƙa wannan koke zuwa ga majalisar zartarwa, domin su ma mutanen da ke wannan garin a share musu hawa.
With the prayer of Honorable Matazu to urge one in Matazu, and also the prayer of Honorable Kore, the Standing Committee to find out the situation of all of them across the state. Those in support, they say aye. Aye. Against, say nay. The ayes have it.